إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 18 ga watan Ramadan, hijira 1446, 18 ga watan uku, 2025. Allah cikin ikonsa ya ƙaddara haɗuwanmu tare da dakarun Hisba na jihar Gombe, maza da mata, wanda yanzu kwamanda yake gaya min adadin 'yan Hisba da muke da su a jihar Gombe ya kai 5,923. 5,923 tsakanin maza da mata. Alhamdulillah, wannan ci gaba ne. Ba na mantawa, yau shekara 25, shi yana 23, yau shekara 25 muka kafa Hisba a cikin garin Gombe. Lokacin ina jin ko da mutum 20 ne ko 15 ne, ina jin ko 17. Mutum 17 su ne 'yan Hisban farko. Yau ga 'yan Hisba sun koma 5,923. Dan ma ana taka tsantsan wajen ɗiban 'yan Hisba ɗin, saboda kada wani ya shigo da nufin Hisba ya zo ya ɓata mana aiki. Shi yasa muka sa ƙa'idodi, muka ɗaɗɗaure ƙofar shigowar, muka sa ƙa'idodi masu yawa waɗanda duk wanda zai shigo Hisba to zai zama abin koyi ne da halayensa da ɗabi'unsa da nagartarsa da iliminsa da sana'arsa da jajircewarsa da ƙoƙarinsa da kuma kishinsa ga ganin ci gaba da gyaruwan halaye da ɗabi'un mutane. To muna godewa Allah. A tsawon wannan lokaci mun fuskanci matsaloli iri-iri, kuma duk mun godewa Allah domin waɗannan matsalolin duka sun zama karatu. Sannan mun fuskanci nasarori iri-iri, mun godewa Allah bisa waɗannan nasarori, domin su waɗannan nasarori mun koyi karatu daga cikinsu. Na sha tasowa daga Kano musamman ba don lacca ko tafsiri ba, kawai domin in zo in ware wata matsala da ta fuskanci Hisba a daidai wani yanayi ko wani lokaci. Mun yi gwamnoni da yawa da suka ga Hisba. Lokacin Hashidu ya shekara 4 a lokacin aka kafa Hisba. His Excellency Danjuma Goje ya zo ya shekara 8. His Excellency Ibrahim Dankwambo ya zo ya shekara 8. His Excellency Malam Haruna ya Inuwa Yahaya, afwan, Malam Inuwa Yahaya, afwan, ya zo shi kuma yanzu ya shekara 6, saura biyu shi kuma ya gama. Kun ga ga 8, ga 4, ga 8, ga 6. Waɗannan shekarun ka haɗa su gaba ɗaya su ne shekarun rayuwar Hisba. Ma alhamdulillahi, abin da yasa nake alfahari da 'yan Hisba na Gombe da kuma ita kanta Hisba ta Gombe, saboda a duk wannan tsawon lokacin Hisba bata taɓa zama ƙarƙashin gwamnati ba. Hisba tana zama ne a matsayin organization mai zaman kansa. Amma ko mun yi aiki da duk waɗannan gwamnatocin da na lissafa, kuma an ga irin nasarori da hukumar Hisba ta cimma a wannan jiha ta Gombe, da kuma irin nasarori na gamsuwa da yarda da amincewa Daga al'umma da suka wa wannan hukuma ta Hisba, yadda suke ta kawo kansu da 'ya'yansu, har ma za a iya cewa Hisban nan ba mutumin da bata haifar ba. Muna da ɗalibai 'yan Hisba da yanzu sun zama likitoci, muna wasu sun zama injiniyoyi, wasu ma sun zama professors, wasu sun shiga aikin ɗan sanda sun zama manya, wasu sun shiga soja sun zama manya, wasu sun shiga civil defense sun zama manya, wasu sun shiga harkoki daban-daban. Zan ta haɗuwa da mutane da manyan mukamai, wasu manyan ma'aikatan gwamnati, wasu 'yan siyasa, wasu manyan 'yan kasuwa. Sai mutum ya ce min, "Malam, ai ni ma ɗan Hisbarka ne na Gombe." Sai ga mutum a katuwar jeep ya tsaya ya gaishe ka, sai ce, "Ni ma ɗan Hisba ne." Sai ga mutum da kaki ɗauke da wasu manya-manyan title akan kafaɗarsa, sai ce maka shi ma fa ɗan Hisba ne. To kenan wannan tafiya ta shekara 25 bata ba mu kunya ba. An yi nasara, an cimma abin da ake so a cimma, an cimma buri, an kuma yi nasarar kyautata da ɗabi'u da halaye. Wannan ne ma yasa, kamar yadda kwamanda yake gaya mun, duk sai ka ga yara da mata da hamma, wato masu sha'awar aikin Hisba, kullum ƙaruwa suke yi a jihar Gombe, don ma ana tattarewa saboda a samu yadda za a iya controlling. To waɗannan matsaloli da ka faɗa, kwamanda, duk ba matsala ba ce a gurina, nasara ce. Muna samun kuɗi da kyar, mu yi niyan wani abu ya ƙi yiwa, mu yi abin ya ƙi nasara, mu je ba mu samu ba, mu ci bashi mai aiki. Wannan shi yake ƙara tarbiyyantar da 'yan Hisba ɗin. Mu fito da kwabo da taro da ahu da nai mu bayar domin a yi aikin. To wannan mu a gurinmu shine nasarar kafuwa alheri. Dan da kawai wani ne ya buɗe ajihunsa ya ce zai dinga ba 'yan Hisba kuɗi, mu je da miliyan 10 ya bamu, 20 ya bamu, ranar da muka samu matsala da shi aikin tsayawa zai, kuma ma duk gafa mu gwiwoyinmu sacewa za su yi, saboda mun san ba mu muke yi ba, wani ne yake mana. Amma wannan hanyar da aka fito da ita na mai taro, mai kwabo, mai ahu, mai nai, mai sisi, mai kaza, a har haɗa ana aikin Hizba, kowa ya matso a jihunsa da kyar, mu zo wani aikin ya yiwu, mu zo wani aikin ya ƙi yiwuwa, mu ci bashi mai wani aikin, mu tafi da kyar. Wannan abin ni a gurina shine ma babban nasarar Hizba, don shi yake ƙara gogar da 'yan Hizban, shi yake ƙara sa ma 'yan Hizban ikhlasi, shi yake ƙara tarbiyyantar da 'yan Hizban, shi kuma yake ƙara musu zuciya. Duk wanda ya yi kuɗi a cikinmu ya san wahalar da muke sha, ba zai tafi ya mu ba. Duk wanda ya ilimi a cikinmu ya san wahalar da aka sha kafin shi ma ya ilimi. Saboda haka wannan matakin farko, duk abin da kake son ka kafa shi ya ɗore, to ka kafa shi da waɗanda suka yi imani da shi, ka kafa shi da waɗanda suka yarda da shi, ka kafa shi da waɗanda suka kawo kansu suka ce za su yi. Saboda haka a ci gaba da wannan haƙurin, a ci gaba da wannan juriyar, a ci gaba da bin wannan layin na kwabo da ƙwa'ahu da taro da sile da sisi da naira, ana yin aikin nan. Mu wannan yana burge mu, ko muna farin ciki da jin haka. A tarihin Hizba da kafuwarta da ayyukanta, duk wanda ya karanta tarihin Musulunci zai ga cewa tun zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka kafa Hizba, kuma shi ne ya fara aiwatar da aikin Hizba da sunan al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Don haka Hizba ta samo tarihi. An kafa Hizba a lokacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta yadda da kansa yake bi kasuwanni, ya amurhum bil ma'rufi wa yanhahum anil munkari. Yana bi kasuwanni yana karantar da mutane yadda za su yi awo domin ka a samu tawayan mudu, yana kuma karantar da mutane yadda za su yi adalci, yadda za su kula da iyalansu, yadda za su yi soyayya ta gaskiya da zama na mutunci da adalci da ihsani da rahama da tausayi da jin kai da kyawawan halaye. Kai ya ce gaba ɗaya an aiko ni ne ma domin in gyara wa mutane halayensu. Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. An aiko mu ne domin gyaran ɗabi'a, domin gyaran hali, domin gyara nagartan mutane. Kuma wannan shine tsantsan aikin Hizba, innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq ko salihal akhlaq. Haka lokacin Sayyidina Abubakar shi ma an aiwatar da aikin Hizba da sunan umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Haka nan lokacin Sayyidina Umar an aiwatar da Hizba da sunan umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Lokacin Sayyidina Usman an aiwatar da aikin Hizba da sunan umarni da kyakkyawa Da hani da mummuna. Lokacin Sayyiduna Ali an aiwatar da Hizba da sunan umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Haka nan lokacin daular Umayya shi ma an kafa Hizba da sunan masu umarni da kyakkyawa da masu hani da mummuna da masu gyaran hali da kuma kyawawan ɗabi'u. Haka a lokacin daular Abbasiya shi ma an aiwatar da Hizba da wannan sunan na umarni da kyakkyawa da hani da mummuna da kuma gyara tsakanin mutane, ƙarƙashin ayan nan: la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas wa man yaf'al zalika ibtiga'a mardatillah fa sawfa nu'tihi ajran azima. Allah ta'ala ce: la khaira fi kathirin min najwahum, babu alheri da yawa cikin ganawan mutane da kafa ƙungiyoyi da kafa jam'iyyu, sai wanda amar bi ma'rufin. La khaira fi kathirin illa man amara bi ma'rufin, sai wanda ya umarni da kyakkyawa. Duk wanda ya umarni da kyakkyawa, to Allah ya yarda a yi mitin, a kafa ƙungiyoyi, a kafa jam'iyyu waɗanda aikinsu shine suna umarni da kyakkyawa, shine najawa. Najawa abinda ake ganawa, ake mitin, ake zama, ake shawara domin aiwatar da wannan. Shine Allah ce: la khaira fi kathirin min najawahum illa man amara bi sadaqatin, sai wanda ya umarni ai sadaka, au ma'rufin, ko kuma ya ce ai umarni da kyakkyawan abu, au islahin bainan nas, ko kuma a gyara tsakanin mutane, a gyara halayen mutane, a gyara ɗabi'un mutane, a sasanta tsakanin mutane, a daidaita tsakanin mutane, a ɗora mutane akan hanya mai kyau da gwadabe mai kyau, yadda za su zama cikin soyayya da ƙauna ba tare da tashin hankali ko rigima ko daru ko fitina ko kuma zaman ɗarɗar da tashin hankali ba. Haka an aiwatar da Hizba a ƙarƙashin dauloli guda 30 da aka yi na musulunci. Ba taɓa yin wata daula da sunan musulunci ba baka ga ofishin Hizba ba, ko da sunan Hisba ɗin ko kuma da sunan Hay'atul Amr bil Ma'ruf wa Nahyi anil Munkar. Haka na a cikin daular Usmaniya ta Turkiya an kafa Hisba. A cikin daula ta Usmaniya wacce Shehu Dan Fodiyo ya jagoranta, ita ma an kafa Hisba. Har Shehu Abdullahi na Gwandu ya rubuta littafi da sunan Diya'u Ahlil Ihtisabi ala Tariqis Sunnati was Sawab. Wannan littafi muna nan mun yi ta hakikin sa, kwanan nan za a buga shi a fito da shi. Wannan littafi na Abdullahi na Gwandu wanda ya magana a kan wato aikin Hizba. Haka nan akai ƙasar Saudiya da ƙasar Pakistan da sauran ƙasashen Indonesia da Malaysia da wasu ƙasashe da musulmi suke da dandazo da yawa, zaka ga akwai irin wannan tsari na Hizba, ko dai da sunan faɗakarwa ko jan hankali ko wayar da kai ko kuma hai'a ta umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Haka nan Hizba ta fara lokacin da aka fara aiwatar da maganar shari'ar musulunci a Zamfara, ta mamaye wasu ɓangarori na Najeriya, aka samu jihohi 12 waɗanda suka ƙaddamar da wato za a fara aiwatar da shari'ar musulunci. A cikin waɗannan jihohi akwai wato jihar Gombe, a cikin wannan jihohi akwai jihar Kebbi, akwai jihar Sokoto, akwai jihar Zamfara, akwai jihar Katsina, akwai jihar Kano, akwai Niger, akwai Kaduna, akwai Maiduguri, akwai Yobe, akwai Bauchi, akwai Gombe, akwai Jigawa, akwai Katsina da sauransu. Waɗannan jihohi da Sokoto, waɗannan su ne jihohin da aka fara aiwatar da wannan magana. To sai dai wani gurin abin ya yi rauni, wani gurin kuma abin ya yi ƙarfi. Hizba takan yi ƙarfi ne ko ta yi rauni gwargwadon yadda ta samu goyon baya daga ɓangare uku. Duk da kaga Hizba ta yi ƙarfi, to mutum ɓangare uku suka bata goyon baya. Ɓangare na farko shine malamai. Duk inda malamai suka karɓi Hizba, suke ta bayani akan mahimmancin Hizba da amfanin Hizba da tasirin Hizba, suka jawo hankalin matasa, suka zuba almajiransu a ciki, to za ka ga Hizba ta yi ƙarfi, ta yi ƙwari. Wannan yasa Hizba ta yi ƙarfi a Kano saboda ta samu goyon bayan malamai. Shi yasa Hizba ta yi ƙarfi a Gombe saboda ta samu goyon bayan malamai, da sauran jihohi da Hizba ta yi ƙarfi. Sannan goyon baya na biyu shine goyon bayan gwamnati. Idan gwamnati ta ba Hizba goyon baya ko ma ta yi doka ta kafa Hizba, to Hizba takan samu tagomashi daga gwamnati, sakamakon gwamnati ce take tafiyar ko take bayar da kayan aiki don aiwatar da Hizba, kamar a Kano da Sokoto da Jigawa da Katsina da wasu jihohi kamar Bauchi da Yobe da makamantansu, waɗanda gwamnati ce take tafi da Hizba. Kuma ma abin mamaki, wasu gwamnonin har ma kuɗinsu suke ɗauka daga ajihunsu su ƙarawa 'yan Hizba domin a ci gaba da aikin Hizba.
To sannan abu na uku shine kuma goyon bayan matasa. Matasa maza da mata, idan suka ce suna sha'awar abu, to abin yana tasiri. Goyon bayan gwamnati da goyon bayan malamai da goyon bayan matasa, waɗannan su suke ƙarfafa Hizba. To amma a Gombe, duk da gwamnati bata karɓi Hizba a matsayin wani ɓangare na gwamnati ba, to amma duk da haka babu inda Hizba take da ƙarfi kuma ba tare da gwamnati tana ciki ba irin Gombe, duk a Najeriya. Duk a Najeriya babu inda Hizba take da ƙarfi kuma ba tare da gwamnati ce take gudanar da ita ba. 'Yan Hizban ne da kansu suke gudanar da kansu da kansu. Kowa ka gani da uniform a nan, shi ya ɗinka da kuɗinsa. Kowa ka gani za a yi taro, gashi an ce an yi wato seminar. A cikin seminar nan an kashe sama da miliyan 9, kuma wannan miliyan 9 ba gwamnati aka rubuta ta bayar ba. 'Yan Hizban ne suka yi karo-karo, da kuɗin bai cika ba ma aka je aka ciwo bashi, aka zo aka aiwatar da wannan training na 'yan Hizba da horar da 'yan Hizba, da nufin cewa an samu kuɗi daga baya za a biya. Ina ka taɓa jin Hizba ta yi wannan in ba a Gombe ba? So da haka wannan muna jinjina muku 'yan Hizba na Gombe, muna alfahari da ku da ya zama kuna aiwatar da Hizba da ajihunku da ƙarfinku da iliminku da lokacinku, ba tare da gwamnati tana baku ko sisin kwabo ba. Wannan abin muna godiya da shi. Ko muna kira ga waɗanda Allah ya ba su dama, 'yan kasuwar jihar Gombe da ma'aikatan gwamnati da 'yan siyasa da malamai da duk wanda Allah ya hore masa, to muna buƙatan ya shigo ya ba da tallafinsa, ka a tafi babu shi. Domin duk wanda ya zuba kuɗinsa a Hizba, ko ya zuba iliminsa, ko ya zuba hikimarsa ko dabararsa, wallahi na tabbatar ba zai asara wannan abu mutuƙa yayi saboda Allah. Saboda aikin Allah tsantsa wanda ake yi babu wani gurɓata na son rai ko son zuciya, shine wato aikin umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. In mutum ya tsarkake niyyarsa, babu aikin da ya fi wannan lada a gurin Allah. Saboda haka ku ci gaba da haƙuri, a ci gaba da tafiya a hakan, za a kai lokacin da komai zai nasara. Aikin Hizba ya tabbata a cikin Alƙur'ani mai girma, ayoyi guda 23 waɗanda suka yi magana akan umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Misali, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd, ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu, ulaika sayarhamuhumullah. Wannan aya kai tsaye a ciki an nuna muminai maza da muminai mata, shashin su masoya shashi ne, suna umarni da kyakkyawa, suna hani da mummuna. To menene aikin Hizba? Al'amur bil ma'ruf idza zahara tarkuhu, wan nahyi anil munkar idza zahara fi'luhu, wal islahu bainan nas. Aikin Hizba uku ne kacal: umarni da kyakkyawa wanda i bayyana ba a yi, hani da mummuna wanda ya bayyana ana yi, da kuma gyara halayen mutane da musu sulhu, daidaita mutane da sasanta mutane, wanda shine kwamanda yake gaya mana yanzu cewa daga gurare daban-daban, daga ƙungiyoyi daban-daban, daga al'umma daban-daban, daga hukumomi daban-daban suna kawo abubuwa da yawa domin Hizba ta shiga ciki don ta kawo maslaha. To kaga wannan ya nuna cewa mutane sun gamsu da Hizba, cewa su da kansu sukan zo ofisoshin Hizba domin a yi musu sulhu, a yi musu maslaha. Kuma hukumomi da dama sukan kawo wa Hizba abubuwan da suke son ta shiga, domin sun san idan Hizba ta shiga ana samun nasara. Waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wannan yana cikin ayoyi guda 23 da na faɗa, wanda wani malami ya yi dirasa akan waɗannan ayoyi da suka yi magana akan umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, da kuma zargin waɗanda ba sa yin hakan, waɗanda ba sa umarni da kyakkyawa, ba sa hani da mummuna. Allah ya zarge su, ya yi tur da su, kamar misali ashabu sabti, lokacin da ake kamun kifin nan da Allah ya hana musu ran Asabar. Wasu daga ciki suka yi shiru, wasu suka yi laifi, wasu kuma suka tashi suna wa'azi. Sai aka ce: "Lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadida?" Qalu ma'aziratan ko ma'aziratun ila rabbikum wala allahum yattaqun. Muna yin wa'azi ne domin su mu fita da haƙƙin mu wurin Allah, ma'ana mu fitar da kanmu a gurin Allah, Ko kuma su ma sa iya jin wa'azin su yi aiki da shi. Waɗannan da kaɗan daga cikin ayoyin ne waɗanda sun kai 23 waɗanda suka ƙarfafa aikin umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, wanda kuma shine ginshikin aikin Hizba. Ya tabbata a cikin hadisai masu tarin yawa da inganci daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan aikin Hizba. Daga ciki akwai hadisin da yake cewa: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhaful iman." Wannan ginshiki ne a cikin aikin Hizba. Akwai lokacin da ake aiki da hannu, kamar mu misali da aka yi doka a majalisa aka ba mu dama, to shi sa za ku ga a Kano aikin Hizba muna yin sa da hannu, muna danƙewa, muna kamawa, muna tarewa, muna riƙewa. Ko a kwanan nan za ku ga cewa, ko a kwanan nan kuka dubi social media, za ku ga mun fasa giya tirela tirela, sama da tirela 10. Wannan giya tireloli da aka kama, ba mu ne 'yan Hizba muka fasa ta da sunanmu na 'yan Hizba ba, sai da muka kai ta kotu, alƙali ya duba doka, ya ga shigowa da kayan maye cikin jihar Kano a dokar da aka yi a jihar Kano ya saba doka. Wannan yasa aka karanta ma masu giyan nan cewa kun saba doka da kuka shigo da giya cikin jihar Kano bayan an hana. Don haka alƙali ya yanke hukunci akan wannan giya, kuma ya ba ku wata ɗaya ku je ku kai Court of Appeal idan ba ku yarda da hukuncin da aka yi ba. In kun yarda kuma shikenan, wasu ce sun yarda, wasu ai appeal, a je ai ta bugawa. Wanda suka yarda, sai mu nemo court order, ko sai kotu ta ba mu dama cewa an halastawa, an ba wa Hizba dama tirelolin nan na giya gaba ɗaya ta je ta rushe shi. Yasa sai ku ga mu nemi manyan masu arziki a Kano, masu manyan kamfaninnika, su ba mu motoci manya-manya da za su kwaso mana giyan nan. A zo a yi taro, a sanar da duniya, a karanta doka da ta hana shan giya da sai da ta sarrafa ta, sannan kuma a karanta court order da alkali ya bayar. Mu gayyato 'yan sanda da civil defense da sojoji da dukkan jami'an tsaro, domin duk masu kare doka ne, kuma mu ma da dokan muke aiki. Da ba dan doka ba, ai ba za ka iya ture kwalbar giya ɗaya ka fasa ta ba, sai an kai ka ƙara. Amma doka ce ta bamu dama har tirela 11 mu fasa. Akara makalla, doka tana da daɗi in mai kyau ce. Saboda haka muka rushe ta, ana kabbara ana rushe giyan nan, ruwan giya i dinga malala yana kwarara, kwalaban giya suna tsalle suna faffashewa, wato kes-kes ɗin giya gaba ɗaya aka cinna musu wuta. Kun ga wannan babban nasara ce. Da giyan nan ta shiga ciki an sha ta a matsayin abin sha, Allah ne kaɗai ya san tambele da za a yi, Allah ne ya san ashariyar da za a yi, da faɗan da za a yi, da zubar da jinin da za a yi, da rigingimin da za a yi, wanda duk giya take haifarwa. Amma Allah ya ceci waɗanda ba su sha giyan nan ba ta hanyar samar da Hizba da ta yi wannan. Haka ƙwaya da sauran kayayyakin maye da ake sarrafawa, su wiwi ne, su sholisho ne, su koken ne, da duk wani nau'i na kayan maye, Hizba tana yin carab da su, tana kamawa, tana kaiwa kotu, kuma ana yin nasara, alƙalai suna ba da judgment, ana zuwa ana yanke wannan. Wasu lokutan sai mun haɗa kai da wasu hukumomi kamar NDLEA, da yake su dokar su dama yaƙi da kayan maye suke, amma a ciki ba giya, ba sholisho, ba wasu abubuwa da ba sa cikin definition ɗinsu. To mukan haɗa kai da su mai wannan aiki. Haka nan wasu lokutan mukan haɗa kai da NAPTIP, saboda maganan ƙananan yara da ake amfani da su wajen wato siyar da mugayen ƙwayoyi da kuma aiwatar da su ba daidai ba. Wasu lokutan muna yin amfani da hukumomi waɗanda aikinsu ya shafi irin wannan aikin namu, sai mu yi aiki tare da su domin cin nasara wajen wato aiwatar da alkhairi a cikin jama'a. Da haka wannan shine a tabbatar Hizba a cikin hadisai. Sannan malamai sun yi ijma'i akan cewa Hizba tana cikin abin da ya zama wajibi a kafa shi a cikin jama'a da sunan umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Sannan hukuncin aikin Hizba, malamai sun kasu kashi biyu akan hukuncin aikin Hizba bayan sun yarda cewa lalle a samar da Hizba, cewa shin kowane mutum sai ya zama ɗan Hizba, ko idan wasu ka zama 'yan Hizba sun ɗauke ma wasu, wato faradu ainin da faradu kifaya. Wasu malamai suka ce kowa sai ya zama ɗan Hizba gwargwadon halinsa, domin Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wanda ya ga abin ki ya kawar da hannu. Kaga wannan hukuma kenan. In ba zai iya ba yayi da baki, wannan malamai kenan. In ba zai iya ba yayi a zuciyarsa, wannan kowa da kowa kenan. Duk wanda ya ga abin kin da ba shi da ilimin da zai iya tunkararsa, ko ya ga abin kin da ba shi da power da zai iya tunkararsa, to wannan sai ya amfani da kyan abin a zuciyarsa.
Aƙalla kenan kowa sai ya zama ɗan Hizba ta hanyar ƙyamar mummuna da kuma son kyakkyawa. Ko ba za ka iya kafa mummuna kyakkyawa ba, to ka ji kana son kyakkyawan ya kafu. Ko ba za ka iya kawar da mummuna ba, ka ji kana son mummunan ya kau. Kuma ko baka aikata kyakkyawa ba, ka ji kana jin daɗin kyakkyawa ya tabbata. Ko baka iya kau da mummuna ba, ka dinga jin ciwo idan ka ga mummuna ana aikatawa. A cikin Al-Ahkamu Sultaniya na Almawardi da kuma Al'amr bil Ma'ruf na wato Khalid Sabt, duk sun yi wannan bayani. To ana so ɗan Hizba ya siffatu da siffofi guda 10. Na farko, ita kanta rukunan aikin Hizban. Akwai wanda ake kira al-muhtasib. Al-muhtasibu shine ɗan Hizba. Al-ihtisab shine aikin Hizba. Al-muhtasabu alaihi shine wanda ake aiwatar da Hizba a kansa. Al-muhtasabu fihi shine aikin da ake so a sa mutum yayi in kyakkyawa ne, wanda ake so a hana shi bari in mummuna ne. To ga siffofi guda 10 da ake so kowane ɗan Hizba ya siffatu da su. In kana da su duka, alhamdulillah. In kana baka da su duka, sai kai ƙoƙari ka koya. In kana da wasu, wanda kake da su ɗin sai ka ƙara tabbatar da su, wanda baka da su kuma sai ka neme su. Na farko, al'ilmu. Lalle ɗan Hizba ya zama yana neman ilimi na addini da na zamani. Shi yasa kaga sharaɗin shiga Hizba sai kana karatu, ko kana ba da karatu, ko kana neman karatu. Ba za yiwu kana Hizba baka ilimi ba. Ya za ka sa mutane abin da baka sani ba? Ya za ka hana su abin da baka sani ba? Ya za ka shigo aiki mai wahala irin wannan baka ilimi? Ko mace ko namiji, in dai mun ɗauke ki ɗan Hizba ba kya zuwa makaranta, ko muka ɗauke ka ɗan Hizba baka zuwa makaranta, to lalle za mu cire ka daga Hizba. Don mun san wata rana za a wayi gari ka zo ka yi mana wata katobarar da ba za mu iya gyara ta da wuri ba. To da haka zama sharaɗi na farko na zama ɗan Hizba shine al'ilmu. Na biyu, al-ikhlas. Dole ɗan Hizba zama yana da ikhlasi. Ma'ana kai aikinka saboda Allah. Wannan Hizba muna yin ta ne saboda Allah. Mu sa wannan a zuciyarmu, mu gyara niyyarmu ta zama mai kyau akan wannan aiki. Don duk abin da ba a yi shi da ikhlasi ba, ba za a ci moriyarsa ba, ko ba zai kwari ba, ko ba zai tabbata ba. Na uku, ya zamo arrifku. Ɗan Hizba kai zama mai zafin kai ko mai rawar kai. Ana son ka zama mai bi a hankali. Inna Allaha rafiqun yuhibbur rifqa. Allah yana son abu komai da tsari a hankali, ba wai gaggawa ba ne, ba sauri ba ne. Yanzu da sauri muke a shekara 20 ɗin nan da biyar, ai da yanzu mun yi tuntuɓe, mun ci da baka. Amma da yake da tsari, mun san ina za mu sa mu, ina za mu ɗauke, sai mun yi lissafi, sai mun auna, sai mun ga abin da ya dace. To wannan yasa ake ta tafiya har tsawon shekara 25 ana yi ana gyarawa. Sannan ya zamo allinu. Ɗan Hizba ya zamo mai taushin hali. Mai taushin hali, ba mai raunin hali ba. Ku gane bambanci tsakanin ka zama mai rauni, kana tafiya shakwaf shakwaf, da kuma ka zama mai taushin hali, shine ka iya zama da mutane, ka iya mutunta mutane. Sannan na biyar, alwara'u. Ana son ɗan Hizba ya zama mai tsantseni. In kana Hizba ba, to ka a ganka da aboki mai shan wiwi, ko da kai baka sha, in dai ba wa'azi ka je masa ba. Ka a ganka a majalisar da ake aiwatar da wani abin da ba daidai ba. Ka a ganka a gurin da bai dace ba. Ka a ga kana yin abin da bai dace ba. Ko dai kana sana'a, ko kana makaranta, ko kana gida. Kada kana ɗan Hizba iyayenka su kawo mana ƙara baka musu ladabi. Kada kana ɗan Hizba maƙotanka su kawo mana ƙara baka kula da haƙƙin maƙota. Kada kana ɗan Hizba matarka ta kawo ƙara, ɗan Hizba ne amma a gida ba a ganin Hizba a tare da shi. Kada ƴaƴanka su ce babanmu ɗan Hizba ne amma mu ba ma ganin yana aikin Hizba ɗin a kanmu. Kada ƴan uwanka su ce kai ɗan Hizba ne amma ba a ganka da halin Hizba ba. Ko kana kasuwanci kuma ka ci amanan wani kana ɗan Hizba. Ko kuma a ga kayi ƙarya, ko kayi ha'inci, ko kayi zamba, ko kayi abin da bai dace ba, to wannan zai iya tauye ka kuma ya tauye mu baki ɗaya, domin an zage ka, mu aka zaga gaba ɗaya. Haka 'yan Hizban nan suke, wanda kai mu'amala da shi ya cuce ka, ai da shi zaka ba da misali. Don kai abin kirki ma ka jawo mana yabo gaba ɗayan mu 'yan Hizba na Najeriya. In kai ba daidai ba, ka jawo mana zagi 'yan Hizba gaba ɗayan mu. To ko wannan alhakin ai ya ishe ka, wancan lada ya ishe ka in kai abin kirki a matsayinka na ɗan Hizba ka jawo mana yabo. In kai abin da bai dace ba a matsayinka na ɗan Hizba ka jawo mana zagi, to nan kuma ka ɗauki alhaki. Sannan al-akhlaqul hasana, ana son ɗan Hizba zama yana da halaye da ɗabi'u masu kyau, ya zama abin misali. In a gidanku kai kaɗai kake Hizba, to lalle a ce a gidan nan ba mai kirkin ka. Idan a kasuwa ku kai kaɗai kake Hizba, a ce kai tafi kantin ɗan Hizba in gaskiya kake so. In siyasa kake Hizba, a ga kai ɗan siyasa ne da ba yaudara, ba ƙarya, ba cin amana, ba saɓa alƙawari, har a kira ka ɗan Hizba ɗan siyasa.
Ma'ana siyasarsa hizbarsa, hizbarsa siyasarsa. Saboda haka yana yin hizba da siyasa, yana yin siyasa da hizba. Za ka a cikin siyasar ma zai fita daga cikin 'yan siyasar da ba a san su da halaye masu kyau ba, saboda shi siyasarsa tare da hizba yake, hizbarsa kuma tare da siyasa yake. Haka idan aikin gwamnati kake yi, a ce lalle a ofishinka nan ne aka fi samun wato kulawa da aiki da zuwa aiki akan lokaci da inganta aikin da kuma yin taka tsantsan a wajen aikin. Wannan duka yana nuna mana kai ɗan hizba ne na ƙwarai. Siffa ta bakwai, as-sabaru. Ana son ɗan hizba zama mai haƙuri, haƙuri da ƙaddara mai raɗaɗi, haƙuri wajen yi da haƙuri wajen bari. Abin da aka ce a bari, a yi haƙuri a bar su. Abin da aka ce a yi, a yi haƙuri a yi shi. In jarabawa ta zo daga Allah, a karɓe ta hannu biyu, a mai da al'amari zuwa ga Allah. Allah shi ke da maganin komai. Sannan na takwas, alhilmu. Ana son ɗan hizba zama mai juriya, juriyar aiki, jajircewa. Ba ma son ɗan hizba mai malalaci, ba ma son ɗan hizba mai kasala, ba ma son ɗan hizba mai wato wanda ba shi da jajircewa, ba shi da kazar-kazar. Ka zama kana da kazar-kazar. In noma kake, a lalle a san gonan nan ta san ɗan hizba ta haɗu da shi. In kiwo kake, shanun nan da awakin nan su san lalle ɗan hizba yake bin su a baya. Ba wai dukan su yake ba, amma dai ana kiwo sosai, ana noma. In ke hizba ce mai yin kitso, to lalle a tabbatar kitson yan hizba ya fita daban. In ke hizba ce mai yin sana'a ko mai bin ɗinki, ɗinkin sallah, an kawo miki ɗinkin yara na sallah, to a ce in dai kana son a yi maka ɗinki mai kyau, mai arha, kuma a baka akan lokaci, ka kai wa hajiya wance ko malama wacce hizba. So in kina hizba, ki bambanta daban. Mai kike siyarwa, a tabbatar ba a ha'inci a man nan. A ce in mai kuke so mai inganci, ku tafi gidan malama wacce hizba. Idan kaza kuke so, ku tafi wajen malama hizba. Anguwan nan duk ba mai kirkinta. Malama hizba ita ce babbar tela. Malama hizba, haba malama hizba. Ba ma so a ce haba malama hizba. Eh, in malama in hizba ce mijinta ya ƙaro aure, ya ƙaro aure, ya ƙaro aure, ya ƙaro aure, to hizba ya karɓar kishiya. Na'am. An yi wa hizba kishiya. Ana wa hizba kishiya. Malama hizba ana wa kishiya. Kai, anya. Kuna ganin su cikin hijabin nan da niqabin nan suna ta zaro ido. Ba fa abin mai sauƙi ba ne ba. Wallahi wata sai ta bar hizbar. An yi ne? Kuma 'yan hizban ne su ma? Ye? Ka amma kun burge ni. Wai wata 'yan hizba ce aka yi mata kishiya ma, ita ta je har da buɗe kai aka je da ita, kuma aka zo ana godiya wa hizba cewa lalle kun training ɗin wannan da za a yi mata kishiya hannu bibi ta karɓa. Kai, amma dai wannan gaskiya a hizban ma ita lamba ɗaya ce. To kai kuma ba fa ne ku ƙaro aure ba 'yan hizba. A kada ku gutsire iya nan gurin. Ku ce to ke fa 'yan hizba ce, ke fa zan ƙaro aure. Wallahi ki tsaya iyayenki, ki ƙiyamun laili ka a ƙara. Yawwa, ki tsaya iyayenki sai an fi ƙarfin ki. Dan kina 'yan hizba sai a shigo miki da wata da sauƙi. Iyayenki ki ga ba ai ban ko an yi sai ki karɓa ƙaddara. Sannan alwa'ayu, siffa ta tara, ana son ɗan hizba zama yana da alwa'ayu, yana da wayewa. Kada a zama ɗan hizba ba gidaje. A baya mun taɓa samun wani, kawai sai ga wani baƙo ya zo da ƙatuwar jakarsa lokacin ana tsoron yanayi na tsaro a ƙasar nan, musamman yanayin Boko Haram. Kawai sai ya zo ya ce wa ɗan hizba, ai ni ma ɗan hizba ne, daga jiha kaza nake, na zo in sauka a gidanka. Ya ce to ai kwamanda bai gaya min ba, mu je ofis tukunna, mu je ofis tukunna ma gane kai waye ma. Kaga wannan wayewa ce. Inda ba naka ban wani sakare ne sai ce a sosai ɗan hizba, barka da zuwa. Ta yi wa wannan jakar tasa ƙwaya ce ko bindigogi ne ko ayyukan ta'addanci ne, ya sauke a gidanka, a zo kama shi a haɗa da kai ɗan hizba. Kai kuma baka sani ba, rashin wayewa ce. In wani ya ce maka in ajiya, ko zo ka raka ni guri kaza, ko zo mu je mi kaza, ko da Allah ɗan hizba, da Allah ba ni waya ka zan kira wani a gida, da Allah. Ta iya yiwa sata za a yi, ka ba da layinka ko ka ba da wayarka. Ko da Allah ɗan hizba zo ka raka ni, da Allah zo mu je can. A ɗan hizba ne, da Allah shigo motar nan mu je can. Baka san motar ma ta sata ba ce. Aka ce a ina zuwa tukunna, ai ban san ka ba ma.
Mu fara tattauna tukunna daga waje. Saboda haka wani sai sa ka a gaban mota ya fita da mota daga Gombe ta sata ce. Ya ga dan Hizba, ai bubudewa za a yi ta, an ga dan Hizba a gaba. Sai ya aje ka a bayan gari, sai ya ce, "To dama wallahi wata 'yan matsala na tsoro, amma ga kuɗin mota, ka koma gida." Kaga an fita da abin sata da kai, kuma an ɗauki hoto, sai a zo a ce ai da ɗan Hizba a ciki. Duk sai mun waye da wannan. Lambobinmu, wayoyinmu, abokanmu, ajiya, saukan baƙo, duk sai ka waye. Abota da wanda baka sani ba, duk sai ka waye. Saboda kai ɗan Hizba kana da daraja, wani mugu yana iya zuwa ya fake a jikinka ya yi ɓarna. To duk waɗannan abubuwan sai an ba da code, sai an ba da tsari. Kowane ɗan Hizba ya waye, ya san ɗan uwansa, ya san da wa ake aiki, ya san ɗan Hizba da ba ɗan Hizba ba. Domin wata rana in tafiya ta yi tafiya, aka ga abu ya yi daraja, ya yi kima, wani yana iya sa ma uniform ɗin Hizba ya je wata ɓarna, a ɗauka ɗan Hizba ne. Ina tabbatar muku wani zai iya sa uniform ɗin Hizba ya je ya ɓarna, a ce mu ne. To da haka sai mun yi taka tsantsan, sai mun kare darajar uniform ɗinmu. To wannan duk yana cikin abin da ya kamata 'yan Hizba su kula da shi a ɓangaren wayewa. Kuma a ta samun laccoci, a ta kira jami'an tsaro da suka ƙware a farkar intelligent, a dinga ba da laccoci na wayewa akan aikin Hizba. Na 10, alhikimatu. Ana so ɗan Hizba zama yana da hikima a zance, a magana, a aiki, a mu'amala, a zamantakewa. Waɗannan su ne siffofi guda 10 waɗanda ake so ɗan Hizba su fita da su. Wanda ake aikin Hizba a kansa shi ma ya kasu kashi-kashi, shine almutasabu alaihi. Shi almutasabu alaihi ya kasu kashi kusan shida ko bakwai. Na farko akwai bamaguje. Ya ɗan Hizba zai mu'amala da bamaguje? Shine ya kira shi zuwa ga musulunci. Na biyu, ahlul kitab, ba Yahude ko Kirista. Ya ake mu'amala da shi? A bayyana masa kyawun musulunci da bambancin musulunci da addininsa, a ƙyale shi, shi kuma ya je ya nazari. Sannan na uku, mulhidai, waɗanda suke cewa ba Allah, a yaye musu shubaha ta ƙin yadda da Allah da suke da ita. Kun ga kenan sai sun karanto comparative religions, wasu sun karanto shubuhohin da wato maƙiya addinin musulunci suke sawa wajen nuna cewa ba Allah ko kuma ba kaza. Da waɗannan sai an karanta wannan ɓangaren. Sannan ɓangare na uku su na huɗu su ne munafukai. Ya, su kuma a yaƙe su da harshe da hujja da tsoratar da su illan munafunci. Sannan masu aikata kaba'ira, manyan laifuffuka kamar zina, sata, caca da makamantansu, su kuma a yi musu wa'azi, a turasar da su hatsarin abin da suke ciki. Sannan masu matsakaitan laifuffuka, su ma a nusantar da su illar wannan. Masu ƙananan laifuffuka, su ba a faɗakar da su illar wannan. Sai kuma aikin Hizba wanda na ce mana abu uku ne: umarni da kyakkyawa, idan ya bayyana ba a aikatawa sai mu kira zuwa ga a aikata shi. Mu dinga nazari akan halayen mutane, da mun ga cewa rashin gaskiya yayi yawa sai mu ta lacca akai, da mun ga cewa rashin amana yawa sai mu ta lacca akai, in ba a biyayya ga iyaye mu ta lacca akai, in ba a kula da yara a yi musu tarbiyya mu ta laccoci akai, in ba a kula da matan aure ba a ɗaukar nauyin su mu ta lacca akai, in muka ga cewa ba a zaman lafiya mu ta lacca akan zaman lafiya. Hizba tana mai da hankali ne akan abin da ta ga yana faruwa a cikin jama'a. In mummuna ne, ta yaƙi da shi, ta faɗakar, ta yi wa'azi, ta tunatar, ta shirya saminoni a kai. In kyakkyawa ne ma, ta kira, ta shirya saminoni da program, a gayyaci malamai su tabbatar da lacca da faɗakarwa akan wannan kyakkyawan don a yi, wannan mummunan don a bashi, da kuma kafa guri domin yin sulhu tsakanin jama'a. Manyan ayyukan Hizba su ne hibzuddini wa siyasatu duniya bihi, kiyaye addini da kuma gudanar da duniya da shi. Ta hanyar wannan ne aka ce Hizba ta kiyaye addini. Manya-manyan aikin Hizba shine kiyaye addini, yaɗa addini, bunƙasa addini, kira zuwa ga addini, gina masallatai da kula da su, makarantu da kula da su, ba da tsaro, bayar da shawarwari don ƙara inganta addini. Na biyu, kiyaye rayuka wajen wayar da kan mutane akan illar ta'addanci da zubar da jini da kisan kai da sauransu. Kiyaye dukiya ta hanyar wayar da kai akan illar zamba da ha'inci da ƙwace da fashi da sata da algus da duk wata hanya da zaka ci dukiyar mutum da bai dace ba. Kiyaye hankali ta hanyar wayar da kan matasa akan illar shaye-shayen giya da ƙwaya da wiwi da solisho da sauran abubuwa da suke bugar da mutum, suke sa shi tambele, suke fitar masa da hankali. A wayar da kan mutane akan illar kayan maye. Sannan kiyaye mutunci ta hanyar hana wato cin mutunci Da ƙage da ƙarya a social media da ɓata suna. Kai, yanzu social media sharrin sai a kashe kama a social media da ranka. Yanzu ni gashi an yi jana'iza ta, an yi sallah, an yi makoki, har malamai sun yi kuka duk na rabuwa da ni, da an gama, ni kuma gari da raina ina harkokina. In ba social media ba, in ba social media ba, saboda tsabar sharri. A social media ne kawai za a kashe ka, a social media ne za a yi maka wanka, a sa ma likafani da a social media, a ɗauki gawarka a social media a sa a makara, a sa ka a gaba a yi ma sallah. Sannan a social media abu malamai da suka yi ta'aziyan wasu malamai daban-daban, sai a gugutsire, sai a lillika hotonka, a ce duka suke wa ta'aziyya. Duk a social media ake shirya wannan. Yawwa, kuma akwai ma sallar da ni nake jagorantar sallar gawan a Kano, kuma sai aka nuna kuma gawan ni ne kuma ake wa sallar. Don ba social media ba, don Allah ina ake wannan? Lokacin mutuwa ai in yayi ba ana mutuwan, ba wanda ya isa ya hana lokacin mutuwa yi. Amma me na gaggawa sai kun kashe mu yan Hisba, kun mana jaza'iza ku har da yan koke-koken ku. To wannan abubuwan duka sai mun wayar da kan mutane akan yadda ake amfani da social media. Ba kage, ba sharri, ba ɓata suna. In tattaunawa ce, yanzu malamai suna tattauna karatu a level ɗin jami'a, sai kaga ɗan firamare ya shiga, sai ga ɗan sakandare ya shiga, sai kaga wanda ma bai iya komai ba ya shiga. Tattauna mas'aloli masu girma da su ma malaman wasu lokacin sai su ɗauko mas'alar da take ta jami'a ce, a jami'an ma level ɗin 'yan level kaza, sai su ɗauko ta su jeho ta a social media gaban 'yan firamare, sai kowa ya tsoma baki. Akwai matsalolin da ba a gaban ko ake tattauna su ba. Yanzu kawai kai malamin jami'a sai ka zo kake wa 'yan firamare karatun jami'a, ka gaya mu wanda zai gane. Sai kuma aka ɗauki malamin firamare aka ce ya je koyar da 'yan jami'a, ka gaya min yadda za ta ƙare, malamin firamare kuma subject ɗin firamare kuma yana koya wa 'yan jami'a. Ko kuma a ɗauko malamin jami'a professor da subject ɗin da yake koyarwa a jami'a, a ce wannan subject ɗin shi za ka zo ka koya ma yara a firamare, ku kuma 'yan firamare lalle sai kun gane. To kaga kwaɓar da za a yi ba kaɗan ba ce. Ai shi yasa aka kasa duniya ɗin aji aji, aka ce ga ajin firamare, ga irin ilimin da za a musu, ga ƙaramar sakandare, ga irin ilimin da za a basu, ga ƙaramar babbar sakandare, ga irin ilimin da za a basu, ga institutions, ga irin ilimin da za a basu, ga 'yan jami'a, 'yan level 100, 200, 300, 400, kowa ga irin course ɗin da ake masa. Wanda ya wuce zai project, ga abin da zai yi. Haka ake karkasa abubuwa sai kowa ya gane. Amma aka cakuɗa abubuwa, aka cuɗanya abubuwa, ana ba da ilimin jami'a da ilimin firamare da sakandare, kuma kowa yana da dama tun da social media ce ya tsoma baki, da wanda ya sani da wanda bai sani ba, da wanda ya gane da wanda bai gane ba, da wanda ya iya da wanda bai iya ba. To dole ne a cakuɗa abubuwa a kasa gane su, saboda kowa ya sa baki. Shi yasa kiyaye mutunci yana cikin aikin Hizba, ta kiyaye mutuncin mutane. Shi za ku ga ko mutane sun zage mu, ko sun mana habaici, ko sun mana ba'a, ko sun mana shagube, a matsayin mu na 'yan Hizba ba ma waiwayawa. Saboda wanda ya ɗauko aiki irin wannan yake son al'umma ta hau layi, ba zai tsaya yana bin ƙananan abubuwa waɗanda ba za su ɗauke masa hankali. Kiyaye nasaba ta hanyar wato tallata aure da tallata mutunci da kuma kashe zinace-zinace da lesbian da maɗigo da zina da luwaɗi da duk wasu abubuwa na jara'imul jinsiya, yana cin aikin Hizba ta wayar da kan mutane a kai. Dukkanin dokokin da Musulunci ya ce a yi, za ku ga don a kiyaye wannan ne. Misali, haddin ridda don a kiyaye addini ne, haddin kisan kai don a tsare rayuka ne, haddin sata don a tsare dukiya ne, haddin zina don a tsare mutunci ne, haddin giya don a tsare hankali ne, haddin fashi da makami don a tsare rayuka da dukiya ne, haddin 'yan tawaye don a tabbatar da zaman lafiya ne da tsaro a ƙasa. Abin da za a yi aikin Hizba a cikinsa, samar da kyakkyawa da kuma rasar da mummuna. Kyakkyawan aiki shine duk abin da Allah yake so kuma iya yarda da shi, na aikin zuci da baki da gabbai. Mummunan aiki shine duk abin da Allah baya so kuma yayi hani da shi, na ayyukan gabbai da zuci da baki. Dan Hizba zama mai basira, mai hikima, mai auna hali, mai auna guri, mai auna yanayi, mai auna laifi kafin ya faru, laifi bayan ya faru, laifi a lokacin da yake faruwa, auna tsakanin maslaha da mafsada, saboda ya ƙara girma Daga mai yi, ko kuma lokacin da ake yi, ko kafin a yi, ko bayan an gama, ko lokacin da ake yi. Manufofin Hizba su ne samar da haɗin kai tsakanin musulmi. Babban aikin Hizba na farko bayan umarni da kika da hannun muna da yin sulhu tsakanin jama'a shine samar da haɗin kai, saboda ayar da ta ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Aiki na biyu shine yaɗa alkhairi a cikin jama'a. Allah ya ce yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Na uku, tabbatar da fifikon al'umma, maqasidu tahqiqil khairiyya, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas. Tabbatar da cewa wannan al'umma ta yi fice saboda ta fitu da siffofi guda uku: umarni da kyakkyawa, hani da mummuna, da imani da Allah. Sannan kuma a manufar tunkuɗe azaba ga al'umma, wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin wa ahluha muslihuna. Allah baya halakar da alƙarya idan mutanenta masu gyara ne. Manufa ta biyar, manufar kawar da fasadi da rage barna. Falaula kana min alquruni min qablikum ulu baqiyatin yanhauna anil fasadi fil ardi illa qalilan mimman anjayna minhu wattaba allazina zalamu ma utrifu fihi wa kanu mujrimina. Sannan na shida, manufar tabbatar da samun rabo a duniya da lahira. Waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Manufa ta shida, manufar yankan hanzari a wurin Allah. Was'aluhum anil qaryati allati kanat hadiratal bahri idh ya'duna fi sabti idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtin shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. To sannan a wannan aya tana magana ka tambaye su game da wannan alƙarya wacce ta kasance a bakin teku lokacin da suke ƙetare iyaka a wajen Asabar dangane ga kamun kifi. Kifayen suna zuwan musu a ranar da suke wato wannan da yawa, ranar kuma da ba sa yi ba sa zuwan musu. Allah ya ce na jarabce su ne a bima kanu yafsukuna, saboda fasikancin da suke yi. Sannan dan yankan hazari, iz qalat ummatu min lima ta'izuna qauman Allahu muhlikum aw mu'adhibuhum azaban shadida qalu ma'azratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Lokacin da wata al'umma ta ce dan me kuke wa'azi ga wasu mutane da Allah zai halakar da su ko kuma ya musu azaba mai tsanani, suka ce muna neman hanzari zuwa ga Allah mahaliccinku ko sa ji tsoron Allah. Manufa ta takwas ta aikin Hizba shine manufar tsira da kuɓuta daga azabar Allah. Sannan kuma hanyoyin aikin Hizba shine aikata alkhairi da zuwa gare shi, amfani da kalma mai daɗi, kyakkyawan wa'azi, haɗin kai da taruwa waje ɗaya, tarbiyyar al'umma akan ɗaukar nauyi, guziri a guzirin aiki na ƙwarai domin lahira, siffantuwa da halaye masu kyau. Aikin Hizba jihadi ne babba, shi kuma ya kasu kashi huɗu: ka yaƙi kanka da kanka, ka tilasta kanka ta bi gaskiya; ka yaƙi sheɗan ta hanyar sha'awa da shubha; ka yaƙi kafirai ta hanyar bayyana musu kyawun musulunci; ka yaƙi munafukai ta hanyar kafa musu hujja. Ka yaƙi kanka ta hanyoyi guda huɗu: ka koyi ilimi, ka yaƙi kanka, ka yi aiki da ilimi, sannan ka yi kira zuwa ga ilimi, sannan ka yi haƙuri akan cutarwar mutane a lokacin da kake koyar da su. Ka yaƙi shaiɗan ta hanya biyu: kiyaye bin sha'awa da kuma kiyaye bin shubaha. Ka yaƙi kafirai ta hanyoyi guda huɗu: da zuciya, da harshe, da dukiya, da sadaukar da rai idan ta kama. Ka yaƙi munafukai ta hanya uku: da hannu, da baki, da zuciya, gwargwadon iko da damar da halin da kake ciki. Ka kula da zamaninka, ka kula da gurinka, ka kula da lokacinka, ka kula da yanayinka, ka kula da ikonka. Kada ka yi abin da bai yi daidai da kai ba. Allah baya ɗora wa rai abin da ba za ta iya ba. To wannan shine a taƙaice wato manufofi da aikin Hizba na musulunci. Muna fata Allah ya tabbatar da mu ya mana albarka. Kamar yadda na faɗa a wancan lokaci, mun kafa Hisba Family. Mun kafa Hisba Family. Ƙarƙashin Hisba Family ɗin nan muna tara kuɗi domin taimakawa waɗanda suka samu larura a tsakaninmu, wato a takafulul ijtima'i, taimakekeniya tsakanin 'yan Hisba da soyayya. Dama an ce abin da ya kafa musulunci na farko imani, na biyu ilimi, na uku soyayya da Annabi ya kafa tsakanin musulmi, 'yan uwantaka ɗin nan. Sannan na huɗu ya haɗa addinin musulunci. To kenan samar da Hisba Family, wanda muna da account a Jaiz Bank. Wannan Hisba Family muna tara kuɗi domin mu dinga taimakawa 'yan Hisba. So gashi an buɗe account kamar yadda na bada shawara wancan shekarar, kowane ɗan Hisba ya haddace wannan account, duk abin da ka samu ka dinga sakawa a ciki.
Kuma ni ma zan fara buɗe wannan account da bayar da kuɗi don a aiwatar da Hisba Family. Zan ba da kuɗi 200,000. To zan yi transfer na kuɗi 200,000 cikin wannan account na Hisba Family domin a ci gaba da taimakawa 'yan Hisba. Kuma muna kira ga kowa da kowa shi ma ya shiga. Kuma yanzu ma an gaya mana muna da kuɗi dubu nawa? Nawa ne kuɗin? Muna da 103,000 a cikin account ɗin. To yanzu ya koma 300,000 kenan da uku, saboda 200,000. To ga account ɗin nan, 0017 0017 69 19 30. An ji ko? 00 account ɗin 'yan Hisba. Ku haddace ka 'yan Hisba. Ko a hanya aka tambaye ka me account ɗin 'yan Hisba da suke tara kuɗi suke aiwatar da ayyukansu na taimakawa junansu, sai ka ce 0017 6919 30. Kun haddace, yara? To bari in karanto a faɗa: 00 17 69 19 30. Ku maimaita in ji. Aha. Ah. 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 Allahu akbar. Kai. Jaiz Bank, Hisba Family. Shine zai fito a wannan sunan ne yake fito a Hisba Family? Okay, Dawa and Relief. Okay. To saboda haka 'yan Hisba, Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka, 'yan Hisba. Okay. To, alhamdulillah, muna cikin gabatar da wannan taro na Hisba. Akwai darakta na Operation Hattara, Hattara, Hattara dai. Ya kawo ziyara ko kuma ya kawo ya zo ya ga abin da ake aiwatawa a wannan guri. Saboda haka kuma na san Hisba suna aiki kafaɗa da kafaɗa domin inganta tsaro a wannan jiha ta Gombe. Dalilin ma da ya sa kenan darakta na Operation Hattara ya kawo ziyara, domin Hisba tana ba da haɗin kai wajen inganta tsaro a wannan jiha da zaman lafiya da tsaro da haɓaka alkhairi a wannan jiha ta Gombe. Da haka darakta, muna maka barka da zuwa wajen wannan taro na Hisba. Muna fata Allah ya shiga lamarinmu, Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya tsare mana dukkan abin ƙi, Allah kuma ya kawo Najeriya lafiya da zaman lafiya, Allah ya ƙara inganta mana tattalin arziki da tsaro, Allah kuma ya tsare mu daga dukkan abin ƙi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.